To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu fada cikin shirin Ka'in da Na'in, za ku ji gabatarwa daga bakin bakonmu. Kusa an ce rera waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Saboda haka bakonmu, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Adamu Muhammad Ikara, ma'aikaci a ma'aikatan lafiya na ƙaramar hukumar Ikara, kuma mataimakin yaɗa labarai a ɓangaren lafiya na ƙaramar hukumar Ikara, kuma shugaban ma'aikata masu yin volunteer na ƙaramar hukumar Ikara.
To, Comrade Adamu Muhammad, ga ka a cikin shirinmu na siyasar mu a yau. Me ke tafe da kai a cikin wannan shirin?
To, alhamdulillahi, abin da ke tafe da ni akan tafiyar mai gidanmu kuma jajirtaccen shugaba Dr. Hamza Ibrahim Ikara. Wannan shine na abin da yake tafe da ni a cikin wannan tafiya mai albarka.
To, Comrade, ka zo ne domin tattauna abin da ya shafi sha'anin mai gidanka a siyasance. Dan takarar ku wanda ya fito takarar majalisar tarayya Ikara da Kubau. Honorable Dr. Hamza Ibrahim Agama. An gudanar da taron mega rally wanda shi mai girma gwamna jihar Kaduna ya gudanar da wannan taro a nan jihar Kaduna. Ya kaga cancantar ɗan takaranka a wannan guri?
To, alhamdulillahi, duk wanda ya kaji wannan guri ko suka gani a media ko suka ji labarai haka da yawansu, sun ga dai abin da ya faru a wannan guri. Tabbas in ana maganar cancanta ne da wanda ya isa, wanda ya kamata, wanda zai kawo ci gaba, wanda zai ba da gudunmawa 100% a siyasance, wanda zai fitar da mutane kunya a ƙaramar hukumar Ikara da Kubau, gaskiya babu kamar Hamza Agama. Gurin gaba ɗaya in ku kalli taron, muna da 'yan takarkaru da yawa a gurin wanda sun zo gurin.
Amma
na jam'iyyar mu na APC da kuma waɗanda suka dawo tafiyar tamu na jam'iyyar APC. Amma a gurin babu inda ake magana daga kawai Agama sai dakta, Agama sai dakta. Don haka tafiyar Hamza Agama ita ce mafita a gare mu gaba ɗaya da ƙaramar hukumar Ikara da Kubau baki ɗaya. Kuma shi Dr. Hamza Ibrahim Ikara gaskiya babban ma'aikaci ne, kuma babban mutum ne, kuma malami ne, kuma wani mutum ne wanda ya kai gwagwarmaya a rayuwa sosai da sosai. Don haka shi sa nake kira da Ikara da Kubau, ƙaramar hukumar Ikara da Kubau kenan, al'ummar gaba ɗaya, su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi wannan tafiyar gabaki ɗaya. Abin ko da yasa nake wannan kiran, duk wanda ya san halacci, ko ba gaskiya ba, shi ake nema ya zo ya halacci. Dr. Hamza Ibrahim Ikara shi gogaggen ma'aikaci ne gaskiya, kuma gogaggen ɗan siyasa ne, kuma mutum ne wanda ya kasan hakkokin jama'a gaba ɗaya. Kuma yanzu a ɓangaren lafiya na Kaduna State gaba ɗaya, kusan wannan bawan Allah shi yake control a cikin kashi 10, shi yake control ɗin kashi 9 a ɓangaren lafiya. Haka kuma a ɓangaren NGOs, ma'ana ƙungiyoyin Turawa da suke taimakawa a ɓangaren lafiya na Kaduna State gaba ɗaya, kamar irin su WHO, UNICEF, ka gane su, irin dai wa'annan partners ɗin suna da yawa wanda ba tunda ba mu da lokaci ba zan iya lissafo su ba. Babu wanda za su sauka a Kaduna State ba su sauka a wannan teburin nashi ba. Yanzu kamar Ikara Local Government.
Na tambayar da zan ma ita ce.
Na.
Shi Honorable Dr. Hamza Ibrahim.
Na.
Shin ra'ayin shi ne ya sa ya fito takara ko kuwa ra'ayin al'umma ne?
Gaskiya ra'ayin al'umma ne, ba ra'ayin shi ba ne. Shi da ya so ne in ya kama aikin gwamnati ya dawo gida ya huta. Saboda a baya ya yi siyasas kuma ya yi aikin gwamnati, sannan kuma gogaggen ɗan gwagwarmaya ne. To shine nan gaba ɗaya Ikara da Kubau kullum kwanan duniya da ma'aikatan lafiya da ma'aikatan education da ma'aikatan local government da ko'ina da 'yan kasuwa kullum kiranye kiranye shine na Hamza, kai ne nan jirgin fito, ka zo ka taimake mu, ka fito din ka kai mu ga tudun na tsira. To wannan shine nan dalilin da ya sa ka fito. Ka san lokacin da duniya ta ce tana yin ka koko tana son ka, take kira gare ka kai abu, to ka fa yi. In ba kai ba, wannan shine nan babban kuskure a rayuwa. Kar ka ce ba za ka yi ba. Halinka ai shine jarinka. Kuma halin shi mai kyau shi yaka janyo mai wa'annan jama'a. Yau Dr. Hamza Ibrahim Ikara har yanzu za ka ga irin kamar wannan hulunan na kaina da riguna da abubuwan da aka yi a wannan gurin, ba fa kuɗin shi ake amfani da shi ba. Wasu ne kawai suke sai da masara, dawa, irin tunda mu ka san Ikara da Kubau manoma ne majoratin mu. Da masu sai da rake. Shi ne nan suke ɗauko kuɗaɗen saka da wurin suke ta wannan hidimar.
Saboda soyayya.
Saboda soyayya, saboda kuma da an san amfanin shi, saboda yayi a baya. Ka san a ƙaramar hukumar Ikara ya taɓa Riƙe mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a Kantoma kenan a wancan lokacin.
A wancan lokacin.
An ga kuma gudunmawar da ya bayar.
Ya ba da gudunmawa.
Ya ba da gudunmawa 100%. Ɓangaren lafiya, ɓangaren education, ɓangaren noma, ka gane, da kiwo, da ci gaban al'umma. Yanzu akwai mutane a ƙaramar hukumar Ikara wanda na hanyar shi ne wanda na sani sama da mutum 250 wanda sun yi karatun lafiya. Wasu suna riƙe da madafun iko a Kaduna State, wasu suna yi a matakin ƙasa. Mu kuma ga mu nan, mu ma muna cikin irin wa'annan muna Shi ya samo musu.
Shi ya samar musu?
Majoratin su shi ya ka samu musu. Abun ko da ya sa kaga yanzu kamar ƙungiyar a ɓangaren lafiya ɗin, akwai wata ƙungiya da ake ce mata World Health Organization, WHO. A Ikara Local Government a yanzu haka ba da haufi zan iya nuna maka mutum 15 wanda Dr. Hamza Ibrahim shi ya ka samu musu.
Eh, Comrade, wance irin ƙwarin gwiwa kuke da shi na fitowar shi Dr. Hamza Ibrahim wannan takara ta neman wakilcin ƙananan hukumomin Ikara da Kubau?
Ah, to in ka tuna, mutane fa za a mulka ko? To kun wasu su ce a fito. To kaga ƙwarin gwiwan mu ai su ne nan mutanen. Kuma sun bambance ƙasa da tsakuwa, aya da tsakuwa ko? Da suka bambance aya da tsakuwar na haka da suka ga gaba ɗaya da Ikara da Kubau babu wanda ya cancanta kamar Dr. Hamza Ibrahim Ikara. Wato a gama kenan. Ko ba haka ba? To suka kira suka ce ya fito. Kuma in baka manta ba, a baya ina gaya maka ma ba ma da kuɗin shi ba yake amfani da shi.
Kana ganin akwai fifiko tsakanin ɗan takararka da kuma shi ɗan majalisar da yake kai a yanzu? Yanzu mu kaddara a ce shi misali ɗan takararka shi Allah ya bashi wannan dama. Kana ganin akwai fifiko ko kuma akwai wani abu da zai wanda ya fi na wannan ɗan takarar a wannan ɗan majalisar?
Subhanallahi. Ai fifikon kamar sama da ƙasa ne. Abun ko da ya sa na faɗa haka, a baya na gaya maka gogaggen ma'aikacin gwamnati ne, gogaggen ɗan siyasa ne, kuma malami ne, kuma ɗan kasuwa ne. Wanda jihar Kaduna, tarihin jihar Kaduna ba zai taɓa cika ba sai da wannan bawan Allah. Saboda akwai gidajen Abin da ya sa na ce haka, a wata gwamnati ta baya akwai lokacin da gaba ɗaya wancan NGOs ɗin na ƙasashen wajen nan suka fito.
Me yasa ka ce haka?
Suka zo jihar Kaduna su ce suna neman report ɗin aikin da aka yi na jihar Kaduna gaba ɗaya. Lokacin gwamnan wannan lokacin hankalin shi ya tashi. Ya rasa yadda zai sa kan shi. To alhamdulillah, deputy gwamna ɗin na wannan lokacin, ka gane, ita kuma ma'aikaciyar lafiyan ne. Ita ma dakta ce. Daga nan sai ta ce, to mai girma gwamna, kwantar da hankalinka. Kana da Dr. Hamza Ibrahim Ikara. In dai da wannan Allah ya so ya yarda duk wata tamfa tamu za ta sauka. Ana kiran Dr. Hamza, ya ce me ake nema? A ce gashi. Ya ce mai girma gwamna, kwantar da hankalinka. Yaushe suke so? Ya ce in a baka sati 2 yayi. Ya ce a bani sati ɗaya. A sati ɗaya sai da ya Sati ɗaya kawai aka bayi, sai da ya ka fitar da Kaduna State kunya da Najeriya baki ɗaya.
Sati ɗaya kawai a bashi. Comrade, Wanne kira za ka yi ga al'ummar ƙananan hukumomin Ikara da Kubau game da tsayawa tsayin daka akan wannan takara ta Dr.
Na'am.
Hamza Agama?
To, jama'a, ni kiran da nake ga jama'an ƙaramar hukumar Ikara da Kubau, mata da maza da matasanmu da 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu, su fito kwansu da kwarkwatansu, su tsaya su jajirce mu ga mun kawo wannan bawan Allah Dr. Hamza Ibrahim Ikara. In dai Allah Ubangiji ya sa an kawo Dr. Hamza Ibrahim Ikara, matsalolinmu na rashin aiki za su kau da Kubau da Ikara Local Government. Da matsala na kasuwanci da muke fama da shi, da koma baya na ɓangaren noma, in Allah ya so ya dan wannan bawan Allah ya kai ga matakin nan, to bi izinin ta'ala duka za mu gode. Don haka ina kira Ikara da Kubau su fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe duk mu ga wannan bawan Allah ya kai ga wannan gaci. Bi izinin ta'ala kowa zai gode. In Allah ya so ya yarda kowa zai yi murna da wannan mataki in Ubangiji ya kai wannan bawan Allah. Insha Allah. To, daga ƙarshe kuma ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da kuma mataimakiyar gwamna Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe saboda gudunmawa da suke bamu a wannan tafiya tamu. Kuma ranar rally ɗin nan da Allah ya kasa muka je suka ga yanayin jama'a mai girma Dr. Hamza Ibrahim Ikara, tabbas su ma sun ji daɗi, sun gode, Sun yaba sosai 100%.
Sun yaba.
To don haka ni mu ma al'ummar ƙaramar hukumar Ikara da Kubau muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da wannan dama da ake so a bamu, ko kuwa a fara share fagen bamu mu 'yan Dr. Hamza Ibrahim Ikara, wato Dr. Hamza Agama. To don hakan Allah ya so ya yarda, gwamna, ba za mu baka kunya ba. Kuma in Allah ya so ya yarda, 4 plus 4 bi iznillahi ta'ala. In Allah ya so ya yarda, mai girma gwamna, mun maka alƙawari Ikara da kuma ba shi ma ka turo kowa ba, za mu kawo maka ƙuri'arka 100% in Allah ya so ya yarda.
To ma sauraro, saboda ƙarancin lokaci za mu ɗaga aya a nan. Kun ji tattaunawa da Comrade Adamu Muhammad, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a tafiyar mai gida Dr. Hamza Ibrahim Agama. Sunana Ismail Hamza Ismail da na jagoranci wannan shiri nake cewa sai an jima.